Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nan dai akan wannan shiri na Mu Leƙa Gona, shiri da ke wayar da kai da kuma larurori da kuma ba da fa'idodi. Wannan sabon shiri na Mu Leƙa Gona mun kawo shi ne domin taimakon al'umma da kuma faɗo tasirori na dukkanin abubuwan da muke amfani da su. So alhamdulillah, akramakallahu, wannan ita ce masara, nan gonan masara ce. Yau za ku ce malam, to yau dai malam da me ya zo da shi? An gan ni a cikin gona ce, ga ta nan, masha Allah, ta yi yabanya, alhamdulillah. Allah ya sanya albarka, ya sa muna ɗaya daga cikin wanda za mu ci abincin wannan gona. So wannan dai masara ce kuna ganin ta. Masara kowa ya san abin da ake amfani da ita tun da wuri. Masara abinci ne a dukkanin sashen Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Masara tana magani wani abu, wani baiwa da masara take da shi ne maganin yunwa. Eh, tana maganin yunwa. Idan malam ya samu masara haka kawai, idan wannan gashi ɗa ne, idan ka ci sai ka ga alhamdulillah, duk yunwar da kake ciki, ciki ya daidaita. Wani abu daga ciki, cin masara haka ko a gashe ta ko kuma ka ci ɗanye haka, haka kawai idan aka ɓalle ta haka, duk da ku yi haƙuri da na gwada muku cin, amma tunda ban tambayi izinin masu in ci ba, da na karya na nuna muku yadda ake cin ɗanyen masara domin neman magani a cikinsa. So alhamdulillah, ita wannan masara haka Allah ya tsara ta. Mai kyamara za ka iya ɗan abin nan, ku ga yadda Allah ya tsara yadda take goyo, yadda ka ga mace tana goyon ɗanta haka take goyo. Wata ka ga yadda ta yi ta goya haka, wata ta goyi ɗaya, biyu, uku, wata fiye da haka. Gashi nan wanda yake akwai wani baiwa da ita masara take da shi a cikin tattare da ita. Akwai wasu sinadarai da suke da tasiri a cikin jikin ɗan adam, musamman ga cin masara haka. Ba da wanda suke amfani da ita a matsayin abinci, sannan a ɗauki masara haka a ci, tana magance ƙabar ciki. Kun ji wani ikon Allah. Idan za ka ci masara haka, duk da cikinka zai ɗan kama na wasu mintuna, amma dukkanin wani abu da ake kira ƙabar ciki, to wannan masara tana magance shi. Sannan kuma daga cikin tasirin masara shine wannan gemun masaran. Gemun masara, akramakallahu, bari mu ɗau nemo gemun masara. Wani gashi nan ana kiransa gemun masara. Ga gemun masara nan, yau za mu faɗi amfanin gemun masara. Malam, gemun masara, masara wata irin halitta ce da Allah ya mata baiwa. Ga gemu nan, wannan shine gemun masara. Malamai masana kimiyyar lafiya suka ce idan za a sama ma gemun masara da daman shi, wannan da ake kira gemun masara, ka dafa shi da goruba, yana sauke hawan jini da gaggawa. Ita gemun masara tana sauke hawan jini kamar yadda kuke gani. Dukkanin masu fama da hawan jini, idan za su ɗauki wannan gemun masara su tafasa shi, zai sauke musu hawan jini. Haka kuma kaɗan daga ciki, idan kuma sosuwan masara, ita kuma ana dake ta a maida ta gari, sosuwan kawai, idan an ɓamɓare masaran wacce aka yi ɓamɓara, idan aka dake ta aka maida ta kaman gari, ana tafasa ta, tana wanke datti na jini. Dattin da ke cikin jini, sosuwan masara tana wankewa. Sannan wani abu daga cikin tasiri da gemun masara yake, yana wanke matsalar ƙoda. Idan za a tafasa shi a ruwa a tace a sha kofi ɗaya da safe, musamman ma masana abun suka ce idan an haɗa shi da ganyen yalo, idan aka haɗa ganyen yalo da kuma gemun masara, yana maganin dukkanin abin da ke damun ƙoda, masu fama da musamman